أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المعطري وانت به بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan rana mai sirri mai albarka, a wannan rana ta Laraba, kuma a wannan gari mai sirri mai albarka, a garin Alhazawa, wanda ake zaunawa ana tattauna abin da ya sauwaƙa a cikin tarihin masoyin manzon Allah, shi ne Maulan Mushe Ibrahim, wanda da sunan maulidi kuma duka dai tattaunawa ce a janabi na manzon Allah, saboda tattaunawa a cikin tarihin masoya annabi ana tattaunawa ne a cikin gudunmawarsu da suka bayar a cikin kulawa da lamarin manzon Allah. Saboda haka godiya ce ga Allah mataki bayan mataki. Shi zama irin wannan zama na maulidi, Allah muke godewa a cikin baye-bayen da ya mana na ni'imomi kala-kala, tun daga ni'imatul ijadi, ni'ima ta samarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da mu. Shi Allah ba shi da aikin wajibi. Fi'lu kullu mumkin aw tarkuhu jaiz fi haqqihi. Aikata komai ko barin komai jaizi ne a haƙƙin Allah. To amma cikin wanda ya so ya samar da mu daga babu, a cikin samarwa kuma ya mu mutane a cikin halittar da ya girmama, walaƙad karramna bani adama. Sannan ya ba mu musulunci. A cikin musuluncin da ya ba mu, cikin hikimar Allah ya yi bayan Allah da yawa kafin zuwan manzo Allah, ya haɗa su da annabawa waɗanda suke imani da su. Amma mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki ya ajiye mu daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya zaɓe mu, ya haɗa mu da Muhammadu Mukhtar, shi ya nan Muhammadu. Kuma a cikin al'ummar manzon Allah ɗin ya ƙara mana baiwa, ya bar mu masoya annabi, masoya iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. A yanzu a wannan guri muna tare da su wanda suka bayyana da wanda ba mu gane masu ɗin ba ne, domin zuri'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗorayya ce, wanzajiya ce. Amma alal akasi da muka Sharif Anta a ga Shek Malam Hamisu Sharif Sagaki da sauran dukkanin bayan Allah, musamman sharifin da ya ajiye abin magana a yanzu. Sannan muna daga cikin al'umma waɗanda Allah ya azurta su da ƙaunar sahabban annabi gaba ɗaya. Shi Ibrahim yana a ranar uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansaran wa hubbul muzammili wa la siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amr wa sunul mubajjali. Allah ya kaddara mu daga cikin masu ƙaunar sahabban annabi gaba ɗaya. Sannan masu ƙaunar dukkanin bayan Allah, duk wani mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu ba a koya mana kiyayya a gare shi ba, ko suka a gare shi, ko mu shagalta da shi. A'a, in ka ji zagi ko aibatawa ko kafirtawa ko shirkantarwa ko bid'antarwa, Ko wani ibadar wani ba daga gare mu ba ne, mu mata mu ibadar ba mu yadda da ita ba, bai tawakkali da ita ba. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa basawmi wa hajji lam ahud wal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubulal haqaiqu. Sa azumina da sallata da ma komai ba da shi na dogara ba, da falalar Allah na dogara. Domin almajiran sufaye musamman mabiya Shehu Ibrahim Nyass da Allah ta'ala an koya mana ladabi, ba za ka ji zagi ko suka ko aibatawa ko ganin girman kai ko ganin wata ibada ba. Ya faɗa a cikin Ruhul Adab, yana jawo hankali dangane da tahzibi, yana cewa la tatakabbar ya akhi la tahsuda wa la tura'i bal ilaha taqsuda wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l ta'atin nashab ma'a sautin turifu bil khairu wa ta'atan turifu kibran sharru. Waɗannan abayatai na Shehu Ibrahim suna nuna karkai girman kai, karkai riya, karkai hasada. Girman kai yana wato faruwa ne ko da yawan ilimi, wal kibr imma bi ulumin aw nasab ko wata dangantaka, aw zummarin ko wata jama'a, aw fi'li ta'atin ko wani aikin da'a da mutum ya nashab ko kuma wata dukiya. To duka aka share wannan, aka haɗa mu da bin Allah tsantsa, mu zama bayin Allah. To wannan shine arzikin da Allah ya mana. Muna son waliyan Allah, muna son bayin Allah, musamman Allah ya je ma cikin mabiya Maulana Bashir Ahmad Tijani jikan manzon Allah. Kuma Allah ya ba mu wannan gagarumin arziki wanda ya zo a cikin irin wannan wata na Rajab, shine Maulana Bashir Ibrahim, wanda yake faɗa a cikin haƙƙin mabiyansa, yana cewa wala yaqtisuru dini hazza muhibbina bal lubbi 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 ma ba'dahi. Wato rabon mabiyanmu a addini ba ɓawo ba ne, a'a gwaiduwar gwaiduwa ce ko kwanduwar kwanduwa. Ba za ka same mu da rawa a cikin lamarin addini ba, tun daga tauhidi da san annabawa da sauran abubuwan da muka lissafo. Saboda haka muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu irin wannan arziki na Maulan mu Shehu Ibrahim. Inda a ce ana rowa a ɓoye wani abu a ƙi wa kowa, kamar a ce a cikin talauci mutum ya samu wani guri da zai dinga samun kuɗaɗe masu yawa a kullum, ya yi lif ya yi gum, to da sai mai gum al'amarin Shehu Ibrahim, mu ce Shehu Ibrahim ya isa haka, ba wanda zai zo ce yana ƙaunar Shehu Ibrahim. To amma shi Shehu Ibrahim kwaranye ne, falala ce ta Allah. Faira da ake faɗa kamar yadda mai jawabi ya yi magana, faiba in aka ce faiba aka sake ta itlaqan kwaranye ake nufi. In an karanci, in an ce faiba a luga, kwaranye kamar malalowar ruwa ko kuma daka kowar mutane, kamar yadda Allah yake cewa summa aqidu min haythu afada nasu, sannan sai ku daka ko ta inda mutane suka daka ko. An faɗi faiba a istilahi, wato sanin Allah, sauƙi sanin Allah. Shi Ibrahim yana kafaitu sahabi fi tariqi anaha fa kulluhum bil jazabi nala muna'a. Yana cewa wa azkuru rabbi laysa sirriya aqiran wa azkaru atba'i unila fana'a. Shine mahallin da nake so kawai na cewa ina gode Ubangiji na, sirri na ba bakarara bane, ƙananun mabiyana ma an samar musu da karewa a Allah. To sai ba sanin Allah, bawa ya san Allah, ya san ba shi da wani kataɓin, ba shi da komai, baya ganin komai ko kowa sai Allah. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, shine wato a tauhidul kirami. Saboda haka wannan tafiya ta faiba sanin Allah take nunawa. In aka ce faiba, faiba idan aka yi ƙasa yawaitar dukiya ma ana kiranta faiba, yawaita ilimi ana kiransa faiba, yawaita 'ya'ya ana kiransa faiba, yawaita mulki mai sauƙi wanda ba su gaji mulki ba su samu mulki, duka ana fassara su da faiba, kwaranyi.
Kawai dai abin da za mu yi dajiya saboda babu lokaci, ba a kiran tasahuli a addini faiba. Ma'ana a samu wani ce baya yin sallah shi dan faiba ne, babu wannan a cikin faiba ce Ibrahim. Ko a ce mutum baya azumi ko baya zakka ko ina yin abubuwa na kaba'ira na sabo, ya danganta wannan abin da Shehu Ibrahim, ka zalunci kanka. Shehu ba haka ya zo ba. Shehu tsayayye ne a cikin kitabu wa sunna. Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan Annabi Muhammad ya yi aiki ya tafi akan matafiya, ina nan a bayan kwaikwayon manzon Allah. Wa in halla yawman, idan annabi ya tsaya daidai da rana ɗaya, wato yana cewa wa in halla yawman fal masiru ba'idu, tafiya ta yi nisa. Shi Ibrahim ya zo ya jaddada mana sunnar manzon Allah, kaman qabdu sunna ce ta manzon Allah, kaman kadi kamatu salatu, kadi kamatu salatu sau biyu sunna ce ta manzon Allah, ce ya jaddada ta, kaman assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah sunna ce ta manzon Allah, ce ya jaddada ta. Allah ya sauke yawan karatun Alƙur'ani da haddacewa a zamanin Shehu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yassara Alƙur'ani da alƙawari, yana cewa wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Mun yassara Alƙur'ani dan tuntuntuni, dan karantawa, amma a zamanin manzo Allah, Allah ya bai mutum tara ne ma ta Alƙur'ani, amma a ƙarshen zamani Allah ya riƙa bunƙasa wannan mu'jiza ta manzon Allah ta zama karama. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7, sai ta zama faiba a zamanin Shehu Ibrahim. Mahaddata a yanzu la tu'addu wa la tuhsa. Shehu yayi addu'a yana cewa fartaja alan hibda kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi hubbi fika la yasfihi suwa hululi wa irtihali fihi. Allah ya sauke wannan shi ma yawan karatun Qur'ani da yawan haddace Alƙur'ani din faiba ce, kamar yadda Shehu Tijjani bin Usman yake cewa ita faiba ɗin nan da yake cewa sahi udina hawal umani bil fiyudati sawami, sai yake cewa babu fi mulkin wa malin, ya kwaranya cikin yawan samun mulki da dukiya, fa hau murwi kulli zani, shi mai shayarwa ne na dukkanin mai jin kishirwa. Yake cewa kam kadimin sara makaduman, da yawa hadimin shehu sai ya zama shi ake hidimtawa. Saboda haka faiba abin da take nufi kenan, shagaltuwa da bin Allah, shagaltuwa da ibada, shagaltuwa da neman na kai. Ya ishe ka babban abin misali mutanen Kano da Shehu radiyallahu ta'ala na ya same su, ya yabi Kano kamar yadda Shehu Usman bin Fodi yake farar garin Kano cewa abrakuha Kano. To Shehu Ibrahim ya zo ki jaddada yayi addu'a ga mutanen Kano, yana ahlu Kano da zahubar rahmanu khairal jazai wa hubar ikhwanu qad sharibu min faidati tijani wa qad suqu bi akbar al-kizani tamassaku sai ce bi zahiri shari'a ma'al fana shu'uruhum badi'a. Wato idan mutum ya ce ba zai riko da shari'a ba, to ya yi kwaɓa, kwaɓarsa ta yi ruwa ko ba zai ke gaci ba. A samu mutum idan aka ce Kano, kamar da cewa ya yake cewa in an ce ahalu Kano ana nufin duk wasu mutane yan faiba, ko a Kano kake ko ba a Kano kake ba, saboda cewa ya ambaci asimatul faiba ita ce Kano, tare ku da cewar mutanen Mauritania sun riga mutanen Najeriya samun shehu, amma saboda falala ta Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ɗaga garin, ya fifita garin, ya darajanta garin, ta zama ita ce birnin tarayya ta faiba. To faiba yana da kyau a dinga kwaikwayon wato magabata. In muka ce magabata, kullum tsawo baya wuce kai, ba za ka manta da bajimai na farko ba, as-sabiquna al-awwaluna, irin su Shehu Malam Tijjani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Atiku da sauran ire-iren su. Ma'ana ne koyi da ayyukansu wajen hidimtawa a Allah da son al'umma Da san almajirai, wato da tsayawa akan wannan wato faida da isari da ciyarwa. Kada mu raina aikin wani, saboda akwai abubuwa da yawa a yanzu mu mun sani da suke tasowa a cikin mu ƴan uwa. Kowane janabi yana da buƙatar a ce ya kalli ina ya samu kusuri. Akwai abubuwa da dama wanda nake gani lokaci na ya taƙaita, amma a ragowar 'yan mintoci na guda huɗu. Kullum za ka ga idan an zo tarurruka na wato wurare na ainihin magabata, za ga ana faɗar wasu wato halaye wanda kowa yana da buƙata a ce yana kallon ainihin wato nasa a laifuka, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ɓera da sata, daddawa tana da wari. Wannan lokuta da nake so tattauna a cikin ce ‘yan uwa, a sami guri a zauna, a sami guri a zauna. Eh, saura ‘yan mintoci, saura mintoci na ma guda uku kawai. Lokutan da ya kamata muna isar da saƙo ne ba don mun isa ba. Idan ka ɗauki kullum ka ce za ka dinga ƙalubalantar matasa masu zafin jini cewar suna da awar shehanta shehanta shehanta, gaskiya ne akwai wannan, amma mu abin da muke dubawa ga matasa yadda kyauta tukunci. In dai matashi ya riƙe shari'a, ya kula da sallah, ya kula da sharɗin ɗariƙarsa da lazuminsa da wazifarsa, ya kula da rayuwarsa wajen sana'a da wajen neman ilimi, to ya biya tukunci. Kada a dinga raunana zuciyarsa a ce yana da'awar shekantaka don neman girma ne. A'a, sanin zuciyar bawa sai Allah. Kowa ya danganta a ina yake, wace iriyar gudunmawa zai kai wa ɗaiban nan ta Maulan Musa Ibrahim. Wace iriyar gudunmawa za ka bata a inda kake, a ina kake? Shehu Ibrahim hawainiya ne, rikida yake yi. Wace iriyar gudunmawa za ka bayar a fara inda kake? Idan muka ce matasa muka discourage ɗinsu, muka fice musu gwiwa, muna cewa sun fiye neman girma. Akwai inda idan ba da matasan ba aikin ba zai yi ba. Idan mun kalli lokutan matasa, akwai kuma lokutan da wasu kuma suna ganin sun ci sun ƙoshi ne, ba kuma sa son kowa ya rayu, sun fi so arzikin ya tsaya iya nan. Shi ko Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatu lillahi kuma salamu salatin biha abdiqa wa tarbiya jariya. Salati ne da shi na wanzu ko sai da ta zama mai gudana. Idan an ce matasa suna da'awa, to an sai a kula da su, an kama hannayensu kuwa, an duba an kama hannayensu. Wani garin tsoron kai ya dawa ɗin sai kuma ya zama mai inkari, mai sukan tafiye shi Ibrahim kuma sai a zo a yi biyu babu. Kai ka kankamo ka riƙe zahiri, kuma tafiyar suluki ce da jazabi. Wala ya fi shirin din habba muhibbina a yana cewa wa ala basara ainaka tusuli sahiran suluki wa jazabi wani ulum dudu. Wannan guda ce da ɗauko ta a ƙarshen lokaci, kuma lokaci na yi, amma dai lallai sai an bigi jaki an bigi teki. Matasan nan namu ne, yara suke da buƙata da ba su shawara, ba kullum a dinga don kufin da su ba. Kuma shi ma matashi daman wajibi ne a farkon lamari a ɗariƙa sai ka nemi murabbi.
Wanda ba za ka sami taɓargaza ta kowane ɓangare ba, wa ɗalin murabbiyan habiran nasiyan nake son kawo. Ko da haka dai lokaci na gaskiya riga ya yi, ba na son tsohon daga minti 1 a ce ya haura daga abin da aka bani. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Mun haɗu a harka ta gaba, wala Allah masu bibiyar mu za mu dora akan wannan lokuta saboda magana ce mai ɗan faɗi ƙwarai da gaske. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.